Wai shi zaman gida na yara da mata, to yanzu corona ta sa komi an rufe ya koma har maza. To ‘yan uwa, mu dinga tunani, cutar nan ba mutum ya kata ba ko wani ɗan adam. Shi komi daga Allah ne idan ka so. Ko ka faɗa duniya ta ji ko ka ƙyale, to duka dai wannan kuma ta riga ta iso. Wasu sun ce na kashe mutane take, amma cikin Afirka ma ta kashe, ba a san amma ko mutum nawa ta kashe ba. ‘Yan uwa, mu cika da du'a'i, addu'a a gare mu, mu mummune ta zama kamuwa. Shi wannan komi ɗan adam idan ka ga dama ka faɗa ko idan ka ga dama kai ka ƙyale. Faɗi alkhairi wannan ma ko kai shiru da bakinka. Zaman gida na yara da mata ‘yan uwa. Eh, zaman gida na yara da mata ‘yan uwa. To corona ta sa komi an rufe. Masallatai yamma sun rufe, gidan cacar ma sun rufe, komi sun rufe. Ka duba baya ka gani. Ga mu yanzu mu je mu ɗauko kaya da a mota, yanzu gashi ya kasance mun komo mun zamna gida. Menene ya ka haka? Coronavirus. Liƙe hanci. Yaya baby, na ga ka liƙe hanci, coronavirus baya. Dole mu liƙe hanci ‘yan uwa. Kai in ka ji ka gane gwara ka tsira, rayuwarka Allah a hannunsa take in ka gani. Wai su sun ce ba a zuwa masallaci, idan kai taro coronavirus za ta zo. Tarin arme ma coronavirus za ta zo. A? Wai har ɗaurin arme coronavirus za ta zo. To wai ni tambayar da nake ta yi, wai ita can coci sun rufe ko kuwa hal yanzu suna nan sun buɗe ta sun gani? A kiyaye ‘yan uwa, coronavirus ta taho, ta taho. Coronavirus ta taho, ai ba sa gane ta iso sai ta kashe musu ‘yan uwa. Ce na kwata kashe mutum sun fi a ƙilga sun gani. To su musulunta, musulunci shine gaba, mutum ya gane.